Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Ko kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji, waɗanda Allah ka karɓi rayuwarsu akan wannan kuskure da aka yi na Igabi Local Government, wato Tudun Biri kenan. Allah Ubangiji ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka karɓi shahadarsu, Allah ka kai rahama kabarinsu. Waɗanda kuma suke asibiti, Allah Ubangiji ka ba su lafiya, Allah ka ba su juriya. ‘Yan uwan waɗanda suka rasa ‘ya'yansu da jikokinsu da ƙannensu da yayyensu, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ka ba su juriyar rashin. Muna nuna baƙin ciki da damuwarmu ga Arewa Media Group Organization da miƙa ta'aziyyarmu ga waɗannan al'umma da wannan abu ya shafa. Magana ta gaskiya, rashi in aka ce yau gashi an yi rashin mutane sama da mutum 100 da wani abu, to rashin ya shafi dukkan wani ɗan Najeriya, sai dai wanda bai kishin al'ummar Najeriya ko kuma wanda bai kishin Najeriya gaba ɗaya. Muna gaisuwa da ta'aziyya muna miƙa ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da kuma gwamnan Kaduna. Allah Ubangiji ya ba mu haƙurin juriyar rashin, Allah ya gafarta musu, Allah ya kankare musu zunubansu, mu kuma tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani, Allah ya tashe mu da imani. A gaskiya shi yasa kullum ake cewa ka haɗu da shugaba mutumin kirki, to nasara ce babba a rayuwa. Shugaban da zai nuna damuwa ga al'ummarsu, ko da suna cikin farin ciki ko suna baƙin ciki, wannan shugaba shine abin so, shine abin ƙauna. Muna miƙa godiya wacce ba ta da adadi ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru ga waɗannan mutane na Igabi Local Government, na wannan ƙauye wanda ake kira Tudun Biri. Babu shakka mai girma Kashim Shettima ya fita zakka, kuma kullum abin da muke gaya wa al'umma, a tarihin Najeriya mataimakan shugaban ƙasa guda uku aka yi, an yi ɗaya a Kaduna, an yi ɗaya a Adamawa, amma babu wannan isan watan abin da yake isan mutuncin al'umma, isan darajar al'umma, isan darajar yankinsa, isan darajar addininsa irin mai girma Kashim Shettima. Babu shakka ya nuna haka, watan shi yasa ake cewa barewa ba ta gudu ɗanta i rarrafe. Duk waɗanda suka yi shugabancin ƙasa sun kasa akan wannan al'amari, amma yau ka duba da Kashim ya je cikin wannan al'umma, yanda yake rungumar ‘ya'yansu, yake rungumar su, ya zauna da su, mataimakin shugaban ƙasa, amma yanda ya sadaukar da rayuwarsa akan al'ummarsa, ya nuna ɓacin ransa akan abin da ya faru. Wannan Najeriya ta gamu da mataimakin shugaban ƙasa na farko da isan mutuncin al'ummarsa. Shi yasa kullum muke gaya wa mutanen Najeriya, muke gaya mutanen arewacin Najeriya, babu jagoranmu a arewacin Najeriya irin Kashim Shettima. Babu jagoranmu a siyasa irin Kashim Shettima. Wannan halinsa ne ya nuna haka, tarbiyyarsa ce ta nuna haka, mutuntakarsa ce ta nuna haka, kirkinsa ne ya nuna haka, ɗabi'arsa ta kirki da ya gada a wajen iyayensa ta nuna haka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarfafe shi, ya riƙo da hannayensa. Al'ummar arewacin Najeriya sun yi mamakin irin Kashim da ije wajen nan baya wata nuna ƙyama da sauransu, ba sauran irin waɗancan mataimakan shugaban ƙasar ba da ba za su je ma kusa ba, iyakaci su ɗaga hannu in sun je asibitin, ya ga jiki ga sauransu. Shi gadon ya ringa hawa, ya ringa rungumar yara, ga shi ga jini ga komai, amma ya nuna cewa shi fa shi da Allah ya yi shi, mutanen nan su suka zaɓe shi i zama. Dan haka dole ya zama bawan mutanensa, ya zama mai kishin mutanensa. Al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya suna yaba maka, Kashim Shettima. Allah ya ƙara maka albarkar rayuwa, Allah Ubangiji ya jiɓanci al'amuranka, Allah ya riƙo da hannayenka. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yanda yake kula da al'amuranka tun kana banki har ka zama kwamishina, har ka zo ka zama gwamna, Har ka zo ka zama sanata, ka zo ka zama mataimakin shugaban ƙasa. Da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna roƙon Allah shugaban ƙasan ma zai baka shi da yadda Allah Subhanahu.